Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Har suka je inda suke son zuwa babu wanda ya magana balle su ɗauko zancen Samina. Sun isa wajen ƙawarsu mai suna Zahida, tare suka yi karatu da ita. Da farko cewa tai tana son Ahmad, amma sai bai ɓoye mata ba, ya sanar mata yana da wadda zai aura, ta yi haƙuri. Ta yi fushi a lokacin, amma daga baya sai ta dawo kuma ta ce su zama abokai. Ba dan Ahmad ya so ba ya amince saboda matsawar Safiyan. Tun daga lokacin sai suke ta zumunci tare da taimakon juna akan karatu har Allah ya sa suka gama. Sun ci gaba da zumuncinsu yayin da suke haɗuwa jefi-jefi da su Ahmad ɗin, sai ko waya da suke yi akai-akai. Tarbar zumunci suka samu daga wajen Zahida, ta kai su har falon baƙi da ke cikin gidansu. Kafin wani dogon lokaci an cika musu gabansu da kayan ciye-ciye. Sufiyan ne kawai ya ɗan ci wani abu, amma banda Ahmad da ke azumi, wanda dole ya faɗa musu azumi yake yi saboda fushi da Zahida ta yi akan bai ci abin gidansu ba. Gaisuwa suka yi cikin mutunta juna kafin su ɗora da hirar yaushe gamo, don sun ɗan daɗe ba su haɗu ba. Sun mata bayani akan abin da ya kawo su game da taimakon da za ta yi musu akan Yaya Maryam. Kar ku damu Shema, insha Allahu zan ba da gudunmawata domin gyara aure, ai ba abun wasa ba ne. Amma ku yaya maganar naku auren, musamman ma kai Shema da na san akwai matar a hannu. Murmushin yaƙe kawai Ahmad ya yi, amma bai ce komai ba. Sai Safiyan ne ya ba ta amsa da faɗin kar ki damu, kwanan nan za ki ji bayani mai daɗi insha Allah. Cikin faɗaɗa murmushi ta ce to Allah ya tabbatar mana ya kuma kai mu lokacin. Da amin suka amsa, inda Ahmad ƙoƙarin danne ɓacin ransa kawai yake yi a wajen. Kusan awarsu 2 a gidan sannan suka yi mata sallama suka tafi. Bayan ta haɗa su da leda ta kayan shan ruwan Ahmad. Da ƙyar suka amso don sai da ta ɓata rai sosai sannan suka karɓa. Sufiyan ya so su ƙara zuwa wani wajen don ya rage ma Ahmad ɓacin ran da ya lura ya kai ƙololuwa a ciki. Amma sai Ahmad ɗin ya ƙi yarda ya ce su wuce gida kawai. Sufiyan na kafe mashin a majalisarsa Ahmad bai zauna ba. Hannu kawai ya ba wa Salisu da ke zaune su uku kawai suka gaisa ya nufi gida abinsa. A ɗakinsu na zaure ya yada zango. Da ƙyar ya iya zame kayan jikinsa ya zauna daga shi sai vest da boxer. Bai yi aune ba ya ji hawaye masu ɗumi na bin kuncinsa. Wai yau shi ne a kan idonsa yarinyar da ya gama ɗora ma buri ta shige motar waninsa ba shi ba. Bayan ya ji a ransa tabbas ta ga kiran da ya mata a waya amma ta ƙi ɗauka. Gaba ɗaya kansa ya ƙulle game da Samina. Ya rasa wane kalar tunani zai yi ko zai ji sassauci. Bai motsa daga wajen ba har aka kira sallar azahar. Ya tashi da ƙyar ya fice bayan ya saka jallabiya a jikinsa. Suna idar da sallah ɗakin ya sake dawowa ya kwanta. Nan ma dai tunaninsa ya ɗora daga inda ya tsaya. Bai sake fita ba sai da la'asar ta yi. An idar da sallah ya sake nufo gida, zamansa ke da wuya a bakin katifarsu, Safiyan ya shigo ɗakin da sallama. Hannu ya bashi suka yi musabaha kafin ya zauna a kusa da shi gefen katifar. Abokina, ba tunani ko ɓacin rai a kanta ya kamata ka saka ma ranka ba. Ɗaukar mataki da gaggawa kafin abin ya nisa shine ya fi dacewa da kai. Ban san me yasa a kullum kake mai da kanka ragon namiji a kan Samina ba. Ka riga ka sake ma yarinyar da yawa, shi yasa har take iya kawo maka waɗannan salon rainin wayon tamkar ba ƙanwarka ba. Ni dai yanzu da za ka ji da ka share ta kawai, ka je ka samu su Baba da maganar aurenku. Gara ko hayar ɗaki ɗaya ne ka kama, tunda dai gwargwadon iko kana samun taro da kwabon da za ka iya riƙe ku. Ko da ba a samu komai baje-baje ba, kaga sai ta ƙarasa karatunta a cikin gidanka, hankalinka kwance. Sosai shawarar Safiyan ta yi ma Ahmad daɗi, ya kuma gamsu da ita 100%. Godiya ya masa akan hakan, daga nan suka ɗan ƙara tattaunawa akan maganar Yaya Maryam. Safiyan ya ƙara yi masa shawarwari game da Samina kuma. A haka Mudansir ya shigo ya same su, gaida su ya ajiye kayan hannunsa ya fice zuwa cikin gida saboda yunwar da yake ji sosai. Bayan sallar isha'i Ahmad na zaune a ƙofar ɗakin Ayya yana buɗe baki.
Sai dai rabin hankalinsa na kan wayarsa, da alama dai Ahmad, mu bar zancen nan kawai wallahi, dan ba ƙaramin ɓacin rai yake sa ni ba. Ai gara kai Saminaka ba ta da wannan banzayen halayen irin na sha'awa. Sam Samina son gaskiya take maka, ba wata abar banza dukiya ba. Ko ganin da muka yi mata ɗazu sai daga baya na zauna ina nazari a kai. Maybe ma abin da muke tunani a kai ba haka ba ne. Na ga ranka ya ɓaci ne kawai, shi yasa na sake barinka ka huce a kan maganar. Ahmad da zancen Safiyan ya masa daɗi ya murmushi, dan yana son ya ji ana yabon Saminarsa a koda yaushe. Cikin abokan suka koma suka zauna, daga nan hira ta ɓarke a tsakaninsu. Duk da dai Ahmad ya yi gum, sai mai da hankalinsa da ya wajen ci gaba da neman layin Samina. Amma har lokacin kwanciya ya yi, kowa ya yunƙurin tafiya gidansu bai same ta ba. A wannan daren da ‘yar damuwa ya kwanta, gara ma jiya daga baya ta ɗan sanyaya masa ransa. A ɓangaren Samina kuwa, shopping Ma'aruf ya fita da ita. Sun shiga cikin Shoprite inda Samina ta rikice don bata taɓa zuwa ba, sai dai tana jin labari wajen su Nafi. Tuni kanta ya nemi kwancewa don sai da ta gama kamar ba a Kano take ba. Ma'aruf da ke taku ɗaya a cikin ƙasaita irin ta masu ji da dukiya ya ba mu Samina umarnin da ta zaɓi duk abin da take so. Sam bata cutar da kanta ba, ta koware kwanji tana lodar kaya iya son ranta. Shi ko yana biye mata yana kallo tamkar ba da kuɗinsa zai biya kuɗin kayan ba. Ta ɗauki kaya sosai suka je wajen biya, ATM ɗinsa kawai ya miƙa ya koma gefe. Aka gama cirewa aka sa musu a leda. Ɗaya daga cikin yaran shagon ne ya ɗauko ya bi su mota da shi. Daga wajen ma ba gida ya kai ta ba, wani gidan gona suka je wanda take kyautata zaton yana da alaƙa da shi. Wajen ya yi kyau don an gyara shi na musamman domin hutawa. A kujeru suka zauna inda Ma'aruf da kansa ya fiddo musu ice cream ɗin da ya siya musu da gasasshiyar kaza. Da farko dai Samina ta ɗan noƙe ba za ta ci ba, wai ita kunya. Amma da ta ga za ta yi ma kanta buƙulu, tuni ta fara kai loma har ma tana neman zarta Ma'aruf ɗin. Shi abun ma dariya ya so bashi, amma sai ya tamke fuska abunsa. Sun ɗan taɓa hira inda ya mata tambayoyi a fakaice game da kanta. Ita ko ta bashi amsa kanta tsaye. Kusan awa 2 suna wajen kafin ya ce ta tashi ya kai ta wajen bikin. Sai da suka biya ta gida ta ajiye shopping ɗinta da ya mata, sannan ya kai ta wajen bikin inda su Nafi suka yi ta ihun ganinta. Bai tsaya ba ya ja motarsa ya gaba ya bar ta a nan, tunda ba shi da alaƙa da bikin nasu. Yau ma sun raƙwashe sun gwangwaje abinsu, an sha hidima sosai don sosai Samina ta manta da wani Ahmad. A can aka kusa kwana wajen dinner ɗin, sai gabanin asuba suka tashi. Gidan amarya aka kai suka ƙarasa kwana. Samina bata tashi ganin message ɗin Ahmad ba sai da safe. Duk da ta ji tsoro sai da ta taɓe baki tana mamakin yadda yake bata umarni tamkar wani mijinta. Kashe wayar ta gaba ɗaya don kar ma ya kira ta. Ba su bar gidan amarya ba kuma sai yamma da aka yi buɗar kai sannan suka wuce gida. Ko da Samina ta dawo gidansu, Inna Mari ba ta zauna ba. Kayanta ta haɗa waje ɗaya bayan ta ɗibar musu abincin ci a cikin kayan da Ma'aruf ya saya mata. Ana sallar isha'i ta baro unguwar zuwa unguwarsu. Ahmad da bai samu wani isasshen bacci sosai a daren jiya ba, yau sai da ya daɗe a kwance bayan sun dawo sallar asuba. Har ta kai Ayya ta fara cikiyarsa saboda ya saba shigowa shi da Mudansir da safe gaida su. Amma yau har kusan 11 ba su sa shi a idonsu ba, babu shi babu alamar shi. Mudan ne kawai ya shigo ya gaida su da safen ma. Ayya ta aika Zainab auta ɗakin su Ahmad don ta ga ko lafiya. Don ta ta jira ko Mudan zai shigo ko Habu, amma babu wanda ya shigo a cikinsu. Zainab ta yi sallama kusan sau huɗu babu amsa, don haka ta tura ƙofar cikin sanda ta leƙa kanta. Kwance ta hango Ahmad a katifarsa ya lulluɓa da bargo har saman kansa, sai fuskarsa da ya bari a buɗe kawai. Komawa ta da baya ta sake rufe masa ƙofar ta je ta sanarwa Ayya. Gwaggo na jin sa amma bata ce komai ba, sai Ayya da ke ta ƙorafi akan ko dai baya jin daɗi ne. Ganin Gwaggo ta ƙi saka baki ya sa ta jan zani ta saka a kanta ta fita zuwa soron. Ko da ta shigo ɗakin kaɗan ta ja bargon daga saman kanta. Ta ɗora yatsunta a goshinsa, zafi rau kansa, hakan ne ya sa ta fahimtar baya jin daɗi kenan. Sanyin yatsunta da ya ji a kansa ne ya saka shi buɗe idanuwansa da ƙyar.
Ganin Ayya ce ya sa shi ƙoƙarin tashi zaune da sauri. Ta ce, "A'a, ka ga yi kwanciyar ka ɗan albarka. Dama ba ka da lafiya shine ko mudan bai zo ya sanar mana ba. Wai lafiya na ganki haka sukuku bayan ba haka kika fita ba?" Samina ta ajiye ledar oman da ta siyo Mama Gaji tana faɗin, "Babu komai mama, ya Ahmad ne ba shi da lafiya." Shiru Mama Gaji ta yi bata tanka ba. Kishiyar Mama Gaji, mahaifiyar Ummu Ruman da suke kira da Amma, na daga bakin murhu tana haɗa wuta tana jin uwa da ‘'yar. Sai dai bata yi ko tari ba saboda tun a daren jiya ta jiyo kalaman Mama Gaji akan Ahmad. Ta san akwai matsala. Dan a gaban idonta Samina ta shigo da ledoji niki-niki a hannu. Daga baya ta jiyo murnar da Mama Gajin take yi daga cikin ɗaki har tana kushe ƙoƙarin Ahmad duk da wahalar da ya yi da Samina a baya kuma yake kan yi har yanzu. Saminar ma bata ce komai ba ta juya za ta fita. Da sauri Mama Gaji ta ce, "Ina kuma za ki je bayan na ce ki wanke min zanin gadon can da na jiƙa tun jiya?" "Mama, ina zuwa," Samina ta faɗa ba tare da ta saurari mamar tata ba. Ta fice da hanzari. Kanta tsaye sashin su Ahmad ta nufa ta iske Gwaggo a tsakar gidan tana ta aikinta na abinci. Sai Sadiya da ke taimaka mata da wasu ayyukan. Gaishe ta ta yi, Gwaggo ta amsa da fara'a tana tambayar ta yaushe ta dawo. Faɗa mata ta yi jiya cikin jin nauyinta. Sadiya da ke dariya ganin yadda Gwaggo da Samina ke jin nauyin juna, ita ma ta gaishe ta. Kafaɗar ta Samina ta ɗan buga tana faɗin, "Baki da kunya yarinyar nan. Ina ya Ahmad yake, ko ya koma ɗakin su?" "A'a, yana ɗakin Ayya. Sun tsare shi ita da Iya yana shan magani. Kin san mai gidan naki da magani tamkar jariri yake." Dariya kawai Samina ta yi saboda Gwaggo da ke a wajen bata iya ba ma Sadiya amsa ba. Samina ta leƙa ɗakin su Sadiya don ta ga takalman Fa'iza ciki, ta shiga da sallama. Ummu Rumana da Fa'iza da ke assignment na Islamiyya duk suka kalle ta. Da yake ta girme su kuma suna kallon ta matsayin wadda yayansu zai aura, sai suke ba ta girma sosai. Gaishe ta suka yi ta amsa tana ɓata fuska saboda ganin Rumana a wajen. Don mahaifiyarsu ta riga ta cusa musu ƙin ƙannen nasu da suke uba ɗaya sosai. Ummu Rumana ma sai ta maida hankalinta ga assignment ɗin, bata saka musu baki cikin hirarsu ba. Don ta san ƙaramin aikin Samina ne ta ci mata mutunci yanzun nan. A gabanta Samina ta ja Fa'iza suka fita don ta raka ta ɗakin Ayya ta duba Ahmad. Bata yi yunƙurin bin su ba duk da tana son ta je ta yi masa sannu ita ma. Sun shiga ɗakin da sallama, Ayya na tsaye a kan Ahmad ita da iya kakarsu suna lallaɓa shi ya sha magani. Sai kumbura fuska yake tamkar zai yi kuka. Iya ta dungure masa kai tana faɗin, "Ragon kawai. Ni na ma taɓa ganin namiji na tsoron magani in ba kai ba Ahmadu." Sake tsuke fuska yayi yana langaɓe kai gefe, idonsa a kan Ayya don ta ji tausayinsa. Don ta ji tausayinsa. Ayya za ta yi magana cikin son yin dariya su Samina suka yi sallama. Ko da suka shigo bai kalle su ba sai Iya ce ta ce, "To, ai yanzu ka sha tun daga matarka nan ko?" Bai tanka ba sai ruwan da ke hannun Iya ya amsa tare da watsa sauran maganin hannunsa cikin baki ya matse ido yana tittila ruwan a baki ya haɗiye da ƙyar. Yana gama shanyewa kwanciyarsa ya a gadon Ayya na ƙarfe ya ma kowa banza. A haka ne su Samina suka yi masa sannu da jiki, ta kuma ƙara fahimtar fushi yake yi da ita ne da gaske. Duk kuma sai ta ji babu daɗi, jikinta ya sanyi sosai. Gwiwarta a sanyaye ta fito ta koma ɓangaren su. Wasa-wasa dai sai da ciwo ya ja Ahmad kusan kwana 3, dan daga ciwon kai abu sai ya koma zazzaɓi har sai da ya sha ledar ruwa biyu. Kullum sai Samina ta zo gaishe shi amma baya kula ta sam. A yaran gidan duk wanda suka zo gaishe shi yana amsa musu ko da a gabanta ne, amma ita sai baya kula ta. Duk da abin na mata ciwo sai ta daure ta faɗa ma Safiyan halin da ake ciki. Safiyan bai tsaya mata rufa-rufa ba ya sanar mata ganin da suka yi mata a ƙofar gidan su Inna Mari, har ma ya nuna mata bidiyon da ya ɗauka don ya ga tana neman Musa cewar ba ita ba ce. Laƙwas jikinta ya yi nan fa ta shiga haɗo ƙarya ta shirya masa akan ita ba ta da alaƙa da Ma'aruf, saurayin ƙawarta ne Nafi. Ta yi kuskure amma ya ba wa Ahmad haƙuri akan shiga motar Ma'aruf ɗin da ta yi. Dole dai akan wannan magana sai da Sufiyan ya saka su zama su uku ya sasanta su. Samina har da kukanta tana ba Ahmad haƙuri. Daga baya bayan masifar da ta ci a wajensa ya ce ya haƙura.
Tun daga ranar komai ya sake koma musu kamar da, suka ci gaba da tattalin soyayyar junansu. Yayin da a ɓoye Samina take tare da Ma'aruf, idan ya so su haɗu gidan su Inna Mari take zuwa su haɗu a can. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.